Na Larabci ko Turanci. Shi yasa sai ka akkada mauƙi'in da kake duba a ciki, don da yawa, musamman a Wikipedia, za su yi rubutunsu, su yi rubutunsu, su tura, tunda wannan kamar dictionary ne na kowa da kowa, kowa ya karanta, kowa ya duba. Don haka sai su tura abubuwansu yadda su suke son ya zamo, kuma da sunan Musulunci. Wani bincike akan wata mas'ala sai su tura, kai kuma ka karanta shi a Wikipedia, amma mustashriquna ne, ɓanna ne suke ma Musulunci, suka ɓoye ciki suna ta wurgo abubuwa. Yadda salaf suka rayu shine ya ba da dama aka iya tattance daidai da ba daidai ba, wannan Musuluncin gaske ne, wannan Musuluncin ƙarya ne. To a yau in ba irin wannan rayuwar muka yi ba nasu, to Musuluncinmu ya taso wani zamani da muka ji labarin shi tuntuni cewa zamani zai zo, rana za ta fito ta mafaɗanta ga mutanen da ba su ambatan Allah ne, ga mutanen da ba su ambato Allah, ƙarshen duniya kenan. Ba su ambatan Allah, addini ba matsalarsu ba ce. Wannan addini wani abu ne can da an daina yayin shi. Shi yasa lokacin da rana za ta fito ta inda take faɗuwa, to gaskiya za ta fito ne akan mutane waɗanda suke a shararai 'yan wuta, saboda an rufe ƙofar tuba kenan. Duk wanda ya tuba ba a so, wanda ya istighfari ba a karɓa, wanda ya sallah ba a karɓa, azumi ba a karɓa, komai ma an rufe ƙofar tuba, babu sauran tuba kuma. Ga alamu ne na Allah ya yi fishi, ba a ambatan Allah. To kaman an ɗauko zamanin fa yanzu yana tahowa, saboda ba mu ga mutanen ba, ba mu ga mutanen da suka yi aiki irin na salaf ba. Wani sarki ya kama wani mutum cikin zanadika, dukkan iyalan mustashriqun ne, da munafikai da zindiƙai da waɗannan mustashriqun ba ma musulmi ba ne su. Su sun shigo garin musulmi ne mulkin mallaka da sauransu, su suka yi nazarin addinin don su ɓata shi ta ƙarƙashin ƙasa, saboda mulkinsu ko sarauniyansu ko sarkinsu ko waye nasu ya samu karɓuwa. Da wannan sarkin ya kama shi zai kashe saboda kawo hadisan ƙarya da yake ƙirƙirowa. Ka duba dan yanayin sun maƙasar ƙulubuhum min ba'di zalik, ƙeƙashewan zuciyan wannan mutum, kashe shi za a yi saboda ya ɓata ma musulmi addini. Amma sai ya ba da saƙo duniya ta sani cewa ya ƙirƙiro hadisi guda, ya faɗi adadi mai yawan gaske, ya ce ya riga ya baza su, bi ma'ana ya gama aikin shi. Shi da zai mutu ya tafi yanzu nan ya haɗu da Allah cikin minti ɗaya mai zuwa. Amma saboda ƙeƙashewan zuciyar bai yi nadama ba, bai tuba ba, ba wani istighfari, a'a, sai ma daɗa buga ƙirji. Eh, ko za ku kashe ni, na dai ƙirƙiro hadisai kaza da kaza, suna nan suna yawo. Menene muhaddisun ɗin lokacin suka ce? Ya'ishu laha nuqaduha, ba damuwa, kai dai tafi. Masu tattancewa su ne nuqad, wato asali daga masu tattance zinare da ƙarfe wanda ba zinare ba, tana aka samu kalman abin nan nuqad, masu naƙadi, masu auna abu su rabi. To sai aka are shi aka sama malaman hadisi, sai ce za malamai masu naƙadin hadisi za su yi aiki a kai, kuma duk sai sun fito da su. Abin da suka gaya mishi kenan. To irin waɗannan mutane da suke a salaf, da suke iya tattance daidai da ba daidai ba, yau ina suke? Ba a ma ɗauki hanyar gina su ba ko samuwa ba. Don haka yanzu ƙarerai in sun zo zama suke yi daram, saboda me? Mutane yanzu ba nan hankalinsu ya koma ba, hankalinsu bai je nan ba, hankalinsu na wani abu daban. Shi yasa kaga sai an dawo an yi irin aiki na salaf, irin abin da magabata suka yi na aiki tukuru, A iya gane me addini, me ba addini ba. Kuma la yakhafuna fillahi lawmata la'im, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah ya sa mu ciki. To da haka ne za mu ga cewa addini na da gata, kuma na ma 'ya'ya na gobe shiri mai kyau. Amma mu saki jikin nan, Wikipedia da Google su ta juya mu, to mun dawo hannun mustashriquna da zanadiqa da munafiqun da gasunan, kamar yadda Sheikh Fauzani ya huɗu ba kan munafikai, ya ce sun yi yawa, sun yawaita a wannan zamani, in ji Sheikh Fauzan, sun yawaita. Don haka kenan da bukatan a samu rijal, a samu rijal wanda za su tsaya su yi sunna hidima, su iya tattance waɗannan baƙi daga fari, ce waɗannan dusa ne, waɗannan ƙwaya ne, su za a ajiye, waɗannan a cire su. In ku ba haka ba, addinin ya ɗauko mutuwa mutuwa. Don ba wai ka zo ka yi magana cikin addinin ba, ka kawo mana ingantaccen abin da Annabi ya bar mu a kai. To wannan ƙeƙashen zuciya ya kai mu ga wannan zamani yanzu, yadda suke mana irin wannan abin. To Allah ya siffanta Bani Isra'ila tun wancan da cewa zuciyarsu kamar dutse, au ashaddu qaswa, ko ya mafi dutse zamowa ƙiƙashashiya. Wa inna min alhijara lama yatafajjaru minhu al-anhar. Ai daga cikin duwatsu ai akwai wanda zaka gani ruwa ya faffasa su, ruwa na kwararowa ta cikin shi. Amma su zuciyarsu babu yadda za a yi gaskiya ta fasa shi, ta kwarara ta cikin shi. Sun rufe ta, sun ce qulubuna gulf, zuciyarsu Arfa take wai. Sai Allah ya bar su a haka da zuciya rufaffiya. To wannan siffa ce wacce take ta Bani Isra'ila, ta waɗannan mutane tuntuni da yanzu ma haka suke. Fa hiya kal hijara wa ashaddu qaswa, wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma. Akwai wanda yake tsatsagewa ruwa ya fito a cikin dutse, akwai kuma wanda za a ga ainihin ruwa babba yana fitowa, akwai wanda ma zai faffashe ma ruwan ya fito. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Kai a dutse ne da ka gani dutse wannan, akwai wanda yake fadowa saboda tsoron Allah, ya fado saboda tsoron Allah. Dutse dai da mu muke ganin shi bai da rai, bai da kan gado, bai da hankali, bai da kaza. To Allah yana gaya mana akwai wanda yake faɗuwa saboda tsoron Allah. Ai wannan abu ne sananne a cikin Alkurani, an gaya mana irin wannan ayoyin da yawa, yadda duwatsu suke tsoron Allah. Lokacin da aka ɗauko amana wannan aka miƙa ta, Allah ya ce inna aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibala. Allah ya bijiro da amana ga sama, ya bijiro da amana ga ƙasa, duniyan nan da muke takawa, ya kuma bijiro da amana ga duwatsu. Waye zai iya ɗaukanta saboda girmanta? Dukkaninsu fa abaina an yahmilna fa ashfaqna minha. Amma mene ya faru? Hamala al insanu innahu kana zaluman jahula. Duka sun ji tsoro, suka ce ba za su iya ɗauka ba. Sama ba ta iya ɗauka, ƙasa ma ba ta iya ɗauka, dutse ma ya ƙi ya ɗauka, ya kasa ya ɗauka. Duka suna tsoron Allah kenan, suna da rai kenan. Dama ba wani abu illa mene yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Komai yana ma Allah tasbihi, har da dutsen dai da ake ganin shi ke ƙasashe. To shi dutsen zuciyar shi gaban Allah tana da taushi, yana tsoron Allah shi kanshi dutse. Sannan ga ayoyi da ake magana, takadu samawat yatafattarna minhu ko wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibal hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Wato sama tana jin kaman ta fado, haka ƙasa ma, dutse ma kaman shi ma ya tsatsage ya faffashe, saboda an ce Allah yana da ɗa. Bai yiwuwa Allah ya ce yana da ɗa, bai kamaci a jingina ma Allah wannan kalman ba.
Kalman an ce Allah yana da ɗa, sama da ƙasa da duwatsu duka suna jin su faffashe. Amma mu ko wannan adi, in ji bakin Larabawa, abu ne kawai na yau da kullum, an saba da shi, ba wani abu, ba wani matsala a ciki. Amma su ko duwatsu suna jin tsoro. Gawi da yawa sun nuna mana dutsen nan yana tsoron Allah. To don haka ma da ya siffanta zukatan Bani Isra'ila nan da dutse, sai ya ce au ashaddu qaswa, kai nasu ma ta yi ya fi ƙeƙashewa. Ai mu an ba mu misali ne, misalin zahirin dutse, amma kuma dutse a haƙiƙanin shi a wurin Allah, dutse na tsoron Allah, su kuma ba sa tsoron Allah. Shi ya sa ma ko sun ma fi dutse ƙeƙashewa, ɗan adam da ya fi dutse taurin zuciya, wallahu musta. Shi yasa Bahaushe yake cewa Yahudu tuba babu, tuba babu, saboda bai ɗauko hanyar ba, wannan ba ƙadiyyar shi bace. Na ba ku labarin wani da ya ga wani makwabcin shi bai Yahude ne yana kyautata mishi, ya zo ya yi mai jawabi, ya ce ni halin nan naka na ban sha'awa, shi yasa na zo ma wa'azi, me zai sa ba za ka musulunta ba? Ya ce ya gode da wannan shawara da ya bashi, amma yana so ya sanar da shi cewa bai Yahude baya canza addinin shi, shi bai Yahude bai canza addinin shi. To amma gashi a zamanin Annabi sallama, irin su Abdullahi bin Salam suka zaga shi nan, su sun musulunta ai. Ya ce ya sani, amma dai yana dai daɗa jaddada mai ba Yahude baya canza addinin shi. A haka suka rabu. Cewa shi wannan a gina addinin yake a wurinsu, kuma addinin makar ka ɗauka ana tsare shi a cikin dokokin cikin gidan shi. Ana ma Allah karan tsaye abubuwa da yawa, sai su sa ma Allah waiji, a nan zai tsaya. Malamansu su ne suke wuce wannan guri, yasa su ne yau ma ƙadarullah haƙa ƙadarihi, ko suna ciki ba su ba Allah wato haƙiƙanin girman shi. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah dai bai zamo ya gafala ba game da abin da suke aikatawa, yana kallo ya basu. Inna rabbaka labil mirsad, wato Ubangiji yana jiran wani wuri in aka zo sai ya kama su. Malam Sa'adi yake cewa ai wadhkuru ma jara lakum ma'a Musa hina qataltum qatilan. Allah yake gaya musu ku tuna abin da ya faru tsakaninku da Musa a sanda mene qataltum qatilan, kuka kashe wani abin kashewa, wato kuka kashe mutum. Fadara'atun fihi ay tadafa'tum wa ikhtalaftum fi qatilihi hatta tufaqimu al-amru bainakum. Sai ya zamo tadafa'tum, wato faddara'atum, kuna ta ture wannan wane ne, a ba ni ba ne, wane kaza ne. Ai tadafa'tum, kowa yana tunkuɗewa, ba daga yankin su ba ne aka samu mai kisan nan. Waqtalaftum fi qatilihi, kuka yi saɓani akan wane ne ya kashe shi. Hatta tafaqama al'amru bainakum, hal al'amari ya kai inda ya kai a tsakaninku. Wa kada laula tabayyin Allah lakum, har al'amarin ya kai gabda abu ya lalace, yaƙi mai muni da kashe-kashe a tsakaninku, da ba don bayanin da Allah madaukakin sarki ya muku ɗin nan ba. Kun ga inda ni'iman ta zo, saboda ba wanda ya san waye kisa. To da ba don wannan bayanin da Allah ya yi ba, al'amarin ya kai an ya hadasa bainakum sharrun kabir, wato a sami sharri mai tsanani mai girma a tsakaninku, kashe-kashe, ƙone-ƙone, gaba da adawa, matsaloli da yawa da a tsakaninku. Faƙala lakum Musa fi tabiyin alƙatil, sai Musa alayhi salam ya gaya muku game da bayanin waye ya kisan nan, izbahu baqara, ku kama saniya ku yanka. Wa kana min alwajib almubadara ila imtithali amrihi, abin da yake wajibi shine gaggawa wurin aikata umarnin Allah. Ya ce ku kama saniya, babu bata lokaci, sai ku je zango ku siyo kawai ku taho, ko riga ko wani wuri, ba bata lokaci, saniya saniya ce. To abin da yake wajibi kenan. Wa adami Al-i'tirad alaihi, da rashin yi ma Allah i'tiradi, rashin yi ma Allah karan tsaye, ya ce kaza ku kuma ku tsaya kuna.